إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari a cewa za mu gabatar da wannan karatu mai taken menene ma'anar ita wannan magana da ake tattaunawa. Ana tattaunawa cewa wai duk ƙur'ani, duk cikin Alƙur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi. To mutane da dama sun shiga cikin wannan tattaunawa, sun shiga cikin wannan mai da zance ba tare da sun tsaya sun fahimci me ake magana ba, ba tare da sun tsaya sun fahimci ina aka dosa ba. Wannan maganar wai ana so a ce wai san annabi ba addini ba ne? A'a, a'a, kwata-kwata ba wannan maganar ake ba. San annabi, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani musulmi guda biyu da suke ja in ja cewa san annabi Muhammadu, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana daga cikin turako da manya-manyan ginshiƙai na addinin musulunci. Ta ya musuluncin mutum zai tabbata baya ƙaunar Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan wa Adnanu min waladi Ismail ibn Ibrahim alaihim assalam, alaihima wa ala rasulina afdalus sala wa atammu taslim. Ya za a yi a ce an samu musulmi suna ja in ja cewa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ba tushen addini ba ne, ba asali ba ne cikin addinin musulunci? Ai ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma su ‘yan bida'a sun yadda ko ta hanyar ƙage da sharri da ƙarya, sun yadda su wadatu da wannan wajen isar da abin da suke so su isar, wajen kare addininsu da kare bidi'o'insu. Amma ana yin magana ce ta ilimi wacce take buƙatar masu nutsuwa. Me ake nufi ne wai, akan me ake magana? Cewa da ake yi duk cikin Alƙur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi, ba fa cewa aka yi wai ba inda aka shar'anta wa mutane san annabi ba. Jama'a, sai fa an tsaya an nutsu fa za a fahimci karatun. Idan a haukace kake, ba a nutsa kake cikin hayyacinka ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ka gane wannan saƙon ba. Wannan saƙo ne da yake buƙatar nutsatsen mutum. Saƙo ne ake isarwa, ko saƙo ne nake so in isar, amma ga nutsatsu waɗanda suke cikin nutsuwa kuma suke cikin hayyacinsu da hankalinsu, waɗanda za a iya yin magana ta ilimi su saurara, za kuma su iya jin magana ta ilimi su ba da amsa. Amma wanda yake cikin wato ɓangaren abin nan kowa da kowa, ‘yan inna rududu da ake cewa, waɗanda ba su da nutsuwa bare su san me aka ce ko me ake magana a kai, to waɗannan gaskiya ba da su ake magana ba.
San annabi, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana cikin Alƙur'ani. Dole ne a so annabi. Babu wanda zai zama musulmi baya ƙaunar manzon Allah. Ƙarya ne. Babu wanda zai zama musulmi ba tare da ƙaunar manzon Allah ba, babu shi. Shi yasa ai muke cewa 'yan ɗariƙa idan muka karantar da tauhidi, tauhidin da manzon Allah ya zo da shi na kaɗaita Allah, sai suka ce mana ba kwa son annabi, muka ce ai kafirta mu suke yi. Duk wanda ya ce maka ba ka son annabi, ai ya sallame ka ne daga addinin musulunci. Ai kafirtawa ne. Ai kafirtawa ne a ce ba ka son annabi, ai an kafirta ka. Duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ai arne ne. Duk wanda yake jin ƙiyayya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba musulmi ba ne. Kai ba wai ka ji wai kana da matsala da manzon Allah ba. Ba wai ka ji cewa wai kana da ƙiyayya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan manzon Allah yayi hukunci sallallahu alaihi wasallama ko manzon Allah yayi umarni, ka ji wani ƙaiƙayi akan wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wallahi kai ba mumini ba ne. Sai da Allah ya rantsuwa. Allah ya ce fala wa rabbika. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ƙarya suke, mutane ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun danƙa maka hukunci da jagoranci da shugabanci ta hanyar da duk abin da ka faɗa za su karɓa su gamsu su yadda. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk wani abu da ake neman alƙalanci sai mun ɗauka mun danƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan muka zama muminai. Allah ya ce ba iya wannan ba, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce mutane ba za su zama muminai ba masu imani sai ranar da suka ɗauki ragama da jagoranci suka danƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu ibn Abdullah. Sai sun danƙa wa manzon Allah jagoranci da shugabanci. Kuma idan manzon Allah ya yi hukunci sallallahu alaihi wasallama, ya ba da doka, ya zartar da hukunci, sai ya zama na mutane ba su da wani ƙaiƙayi akan hukuncin manzon Allah. Allah ya ce sannan za su zama muminai. To idan jin ƙaiƙayi akan hukuncin manzon Allah kafirci ne, ina ga jin ƙaiƙayi akan manzon Allah ɗin shi karan kansa? Kaga min babi aula kenan. Wannan shi yafi ma cancanta ya zama kafirci. Da haka ayoyin Alƙur'ani sun nuna cewa babu wanda zai zama mumini sai mai ƙaunar manzon Allah. Ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe ya nuna cewa babu muminai sai masu ƙaunar manzon Allah. Duk wanda baya ƙaunar manzon Allah arne ne. Kai ba ma sai ka kai gaba ka ƙaunar manzon Allah ba. Duk wanda ya ji ƙaiƙayi akan wata magana da manzon Allah ya faɗa arne ne, ba musulmi ba ne. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya zo da shi, wannan shine abin da dalilai suka tabbatar. To amma me ake magana da ake cewa duk cikin Alƙur'ani babu umarni? Magana ce sun kasa tsayawa su fahimci me ake cewa. Abin da ake cewa duk cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ahibbu Rasulallah. Babu inda Allah ya yi umarni da fi'ilul amri. Fi'ilul amri, fi'ili na umarni, a ce ya ku jama'a ku ƙaunaci annabi. Babu inda aka yi wannan umarnin a cikin Alƙur'ani. Saboda me? To a nan karatun yake. Wannan amsar da za a bayar ita ce karatun da ake so a isar. Cewa ba inda aka ce ku so annabi, saboda me? Me yasa duk cikin Ƙur'ani daga farko har ƙarshe babu umarni ƙarara? Babu fi'ilul amri da ya ce ahibbu Rasulallah, aka ce babu. Ba cewa aka yi duk Ƙur'ani babu inda Allah ya shar'anta ƙaunar annabi ba. Ku bambance tsakanin maganganun guda biyu. Cewa duk cikin Alƙur'ani babu inda aka samu fi'ilul amri yayi umarni ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ko ya ayyuhan nasu ahibbu Rasulallah, babu fi'ilul amri da ya umarni ya ce a so annabi. Amma duk cikin Alƙur'ani, kuna ji, wannan na farko kenan. Na biyu kuma, a zo a ce Ƙur'ani ba inda Allah ya ci shar'anta san annabi, wannan daban.
Ba a faɗin wannan na biyun, ba wani musulmi da yake faɗin wannan magana. Ƙur'ani yana cike da shar'anta ƙaunar annabi. Ƙur'ani yana cike da shar'anta cewa ƙaunar annabi imani ne, san manzon Allah imani ne, ƙin manzon Allah kafirci ne. Wannan yana cike a cikin Alƙur'ani. Amma za ka iya cewa duk Ƙur'ani babu inda Allah ya yi umarni ya ce a so annabi, amma ƙur'ani yana cike da dalilai na ƙaunar annabi. Kaga maganganu ne duka na ilimi, kuma duk daidai ne. Akwai dalilai da suka nuna a ƙaunaci annabi. Allah subhanahu wataala ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi." Sai Allah ya ce: "Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin." Ina ba da muna fahimta. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ta'ala ya ce: "Qul in kana aba'akum, qul in kana aba'ukum." Ka ce musu waɗanda suka ƙi yin hijira su bar Maka su biyo ka Madina, su bar ‘'ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu, suka zauna a garin Maka bayan cewa manzon Allah ya riga ya yi hijira ya koma Madina, suka ƙi yin hijira, ka ce musu: "Qul in kana aba'ukum", idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, da ‘'ya'yanku, wa ikhwanukum, da ‘'yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyinku da kuka tanada kuka tara, wa tijaratun, da kasuwancinku, takshawna kasadaha, wanda kuke tsoron ya lalace, wa masakinu tardaunaha, da gidajenku manya-manya da kuka gina, waɗanda kuka yadda da su kuke son su, ahabba ilaikum, idan waɗannan abubuwa guda takwas da aka lasafta su suka fi soyuwa zuwa gare ku, minallahi, sama da Allah, wa rasulihi, sama da manzan Allah, wa jihadin fi sabilihi, waɗannan abubuwa su suka fi soyayya gare ku, su suka fi soyuwa gare ku sama da yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah da yin hijira, fatarabbasu, to ku jira ku ga matakin da Allah zai ɗauka a kanku. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku jira har lokacin da Allah zai ɗauki mataki akan wannan laifin da kuka yi. Hatta lokacin da Allah subhanahu wataala zai ɗauki mataki akan wannan laifin naku. Sai Allah ya ce: "Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin." Allah subhanahu wataala baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai, masu fita daga umarnin Allah, masu sauka daga abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta na shari'a. Wannan ayar ƙarara ta shar'anta ƙaunar annabi. Wannan ayar ƙarara ta nuna cewa san annabi sallallahu alaihi wasallama addini ne, ƙin annabi kafirci ne. Ƙin annabi kafirci ne. Duk wanda kace masa baka ƙaunar annabi, to kafirta shi kai. Duk wanda kace baka ƙaunar annabi, daidai yake kace kai arne ne. Duk wanda ka nuna kace masa kai baka son annabi, to daidai yake da kace masa kai arne ne, kai ba musulmi ba ne. Da a ce ma arne, da a ce baka ƙaunar annabi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda san annabi addini ne, san annabi musulunci ne, ƙin annabi kafirci ne. Ina fata muna fahimta. To me ake nufi? Me ake nufi da aka ce duk cikin Alƙur'ani babu umarni na cewa a so annabi? Babu inda Allah ya umarni ya ce a so annabi. Amsa, abin da ya sa duk cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya yi umarni ya ce a so annabi, domin ita soyayya ɗin ba abu ne da ake umartar mutane da fatar baka sai su aikata shi ba. Na farko kenan, ku riƙe mana waɗannan amsoshin. Ita soyayya da ƙauna ba abu ne da ake umartar mutum da baki a ce yi kaza sai ya ce to na yi, ba haka ba ne. Ita soyayya ba ta daga cikin dangin abubuwan da ake umartar mutane da baki kawai a ce ku so annabi. A'a, Saboda ita soyayya wani aiki ne na zuci. Ba umarni ake da baki a ce mutane ku so annabi, ba umarni ba ne da baki. Ita soyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa wa halittu gaba ɗayansu, musulminsu da arnansu, dabbobinsu da tsirransu, dukkanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙaunar annabi wani abu ne da Allah yake kimsa wa mutane a cikin zukatansu. Ba abu ne da za a yi maka umarni a ce kai wane so annabi, ya ce to ina son sa. A'a, shi annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad ibn Abdullah, wani halitta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, sai ya yi masa siffofi na halitta da siffofi na ɗabi'a. Waɗannan siffofi suna lazimta ƙaunar duk wanda ya siffanta da su. Waɗannan siffofi suna jefa soyayya da ƙauna a zuciyar duk wanda ya samu labarinsa, ba ma wanda ya gan shi ba. Jin labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai da labarin halittarsa, wacce irin halitta Allah ya yi masa, waɗanne irin siffofi Allah ya yi masa na halitta, waɗanne irin ɗabi'u Allah ya ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iya wannan ya isa ya jefa soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarka. To da haka ita soyayya ba abu ne da za a ce sowa ne, a'a, ba abu ne da za a yi maka umarni da baki sai ka ce to ba, a'a. Ita soyayya ana gano ta da wasu alamomi. Ita soyayya tana da sharɗa. To idan ana so a gane kana son annabi, ba ce maka za a yi ce ne kana son annabi ba sai ka faɗa da baki, wallahi muna ƙaunar annabi. Ce ne kana son annabi, wallahi ina son annabi. Ba da baki ba ne da Allah, ba da baki ba ne yan bid'a, ba da baki ba ne. Wani abu za a umarce ka, jarabawa za a yi maka a gano kana ƙaunar annabi ko ɗan iska ne. Za a yi maka jarabawa ne a gane kana ƙaunar annabi ko ƙarya kake yi. Saboda za ka iya faɗa da baki ai. Da an tara mutane an ce kowa ya ce yana son annabi, ba sai kowa ya saki baki ba ya ce duka muna son annabi. Kaga wannan aka yi haka ai ba hikima. Hikimar shine a ce ku bi annabi, ku yi masa biyayya cikin duk abin da ya muku umarni. To a nan ne za a gano masu ƙaunar annabi na gaske har zuci, a gano kuma waɗanda suka faɗa a fatar baka. Law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da soyayya da kake faɗa a baka da gaske ne, to da an same ka cikin rukunin masu biyayya sau da ƙafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani abu da ake yi wa waɗanda suka ce muna ƙaunar wane ko muna son wane, babu ta yanda za a yi musu jarabawa sai ta hanyar a ce to ku yi masa biyayya. Ku yi masa biyayya mu gani. Waɗanda suka yi biyayya, to lallai waɗannan suna son annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da ake nufi, cewa duk cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya yi umarni na fi'ilul amri ya ce wa mutane ku so annabi, saboda ba hikima. Ai an gama magana inda son annabi ne, ai an gama cikin halittar da aka yi wa annabi da cikin ɗabi'un da aka yi wa annabi. Ai an gama kimsa wa mutane ƙaunar annabi. Maganar da ake yanzu wata soyayya ce ta musamman ake nema daga wajenmu. Ita ce almahabbatu shar'iyya allati taqtadi mahabbatahu, allati taqtadi ta'atahu. Abinda ake nema a wajenmu shine wata soyayya ce keɓantacciya ake so mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce malamai suke kiranta da suna almahabbatu shar'iyya, ƙauna ta shari'a, ba ƙauna da soyayya ta al'ada ba. San annabi iri biyu ne. Akwai san annabi na al'ada, wanda har arna ma suna yi wa manzon Allah wannan soyayyar, Har waɗanda ba su musulunta ba da yawa sun yi wa manzon Allah irin wannan ƙaunar. Ita ake kira almahabbatul adiyya, soyayya gama gari, soyayya ta al'ada da aka saba tsakanin mutane. Wane yana son wane saboda babansa ne, ko yana son wane saboda ɗansa ne, ko yana son wane saboda kyawawan ɗabi'unsa, ko yana son wane saboda kyawun surarsa, ko kana son wane saboda kyautarsa da kyawawan halayensa. Wannan duka sunanta almahabbatul adiyya. In ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan soyayyar, to daidai kake da kowane arne a duniya da yake ƙaunar annabi. Akwai arna da dama da suke ƙaunar Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallama. An yi arna da dama da suka nuna wa manzon Allah soyayya, amma ba su bi shi ba cikin abin da ya zo da shi na addini. An yi arna da yawa sun so annabi, amma wannan irin san المحبة العادية التي لا تقتضي طاعة ولا امتثالا للأمر. Wato soyayya ce suka yi manzon Allah, soyayyar da ake ce mata soyayya ta al'ada ta yau da gobe, ba soyayya ta addini ba. Irin su Abu Talib, ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fama da shi iya fama ya karɓi addinin musulunci, amma har ya mutu bai karɓi musulunci ba. Shine Abu Talib Ibnu Abdul Muttalib. Abu Talib Ibnu Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf Al-Qurashi min Bani Hashim. Wannan jarumi sadauki, sayyidu Quraish, shugaban Quraishawa bayan mutuwar mahaifinsa Abdul Muttalib, da kakan manzon Allah Abdul Muttalib Shaiba Ibnu Hashim kenan, da kakan manzon Allah Shaiba Ibnu Hashim, wanda aka fi sani da Abdul Muttalib ibn Hashim, da ya bar duniya, babu wanda ya zama shugaba jagora a cikin Quraishawa irin Abu Talib, ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sayyidu Quraish, shugaban Quraishawa kenan, shugabansu, jagoransu, min Bani Hashim, min Bani Hashim, Hashim ibn Abdi Manaf, Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan, wa Adnan min waladi Ismail, wa Ismail min waladi Ibrahim, alayhima wa ala rasulina Muhammadin afdalus sala. To duk waɗannan da suke wannan kurarin san annabi, san annabi, dan Allah, dan Allah, ga wata jarabawa guda ɗaya, jarabawa guda ɗaya. Duk wanda yake wannan kurarin san annabi, san annabi, ce ne masa waye annabi, gaya min kakannin annabi guda 20 kawai. Gaya min nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Adnan, iya nan kawai ce ne masa gaya min. Wallahi wani zaka tarar ko kakan manzon Allah na biyu bai sani ba sallallahu alaihi wasallama, kakansa na biyu ba bai sani ba. Ina ba da muna fahimta. Faɗa mana kawai nasabar manzon Allah daga mahaifinsa Abdullah zuwa Adnan min waladi Ismail, gaya mana wannan, babu, bai sani ba sallallahu alaihi wasallama. To suna ganin san annabi shine kawai kiɗa da waƙa da maulidi da sauran abubuwan da suke na shirme. San annabi shine bin annabi sallallahu alaihi wasallama. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Da da gaske ne kana son annabi, to da ka yi wa annabi biyayya. Innal muhibba, lalle wanda yake ƙaunar wani, to liman yuhibbu muti'u, to zaka tara yana biyayya ga wanda yake so din. Da haka ƙauna kala biyu ne. Akwai almahabbatul adiyya, ka ƙaunaci mutum kawai saboda ɗan uwanka ne, danginka ne, ɗa ne ga ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya. Irin ƙaunar da Abu Talib ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu Talib har ya mutu ba musulmi ba ne, har ya mutu mushriki, ya mutu yana shirka, yana kafirci. Har ya mutu bai yi wa manzon Allah biyayya ta ya musulunta ya daina shirka ba. Har ya mutu bai daina ba. Kuma yana daga cikin mutanen da suke ƙaunar manzon Allah ƙauna matsananciya. To wace irin ƙauna ce wannan? Ita ce almahabbatul adiyya, ƙaunar da ba ta sa mutum ya yi wa wanda yake ƙauna biyayya. Irin wannan ƙaunar ba ta da amfani. In kana yi wa manzon Allah ƙaunar da ba za ta sa kai wa manzon Allah biyayya ba, wannan ƙauna ba za ta yi maka amfani ba. Ƙaunar da take wa mutane amfani ita ce ƙaunar da take sa su su yi wa manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata muna fahimta. Ƙaunar da za ta sa ka kai wa manzon Allah biyayya ita ce ƙaunar da za ta amfane ka. Amma ƙaunar da ba za ta sa kai masa biyayya ba, wannan ba ta da amfani, ba ta da amfani. Irin ta sa Abu Talib, baban Aliyu radiyallahu anhu. Zaka ji an ce Ali ibn Abi Talib. To wannan Abu Talib ɗin ammu Rasulillah ne, ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya nuna wa manzon Allah ƙauna da soyayya, ya tsaya ya ba wa manzon Allah kariya, ya hana mushrikai su taɓa shi. Amma ya ce ba zai iya biyayya ga manzon Allah ya daina shirka ba. Ya ce wallahi lan yasilu ilaika bi hizbihim hatta uwassada fit turabi dafina. Abu Talib ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah, shine wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Mushrikai sun kasance in za su yi rantsuwa matsananciya sai su ce na rantse da Allah. Abu Talib ya ce wallahi lan yasilu ilaika bi hisbihim, wallahi dandazan mushrikan nan, wallahi manzan Allah ba su isa su taɓa ka ba. Wallahi ya kai Annabi Muhammadu, ba su isa su taɓa ka ba. Shi fa bai fai imani da manzan Allah ba, amma kawai saboda ɗan ɗan uwansa ne, ɗa ne ga Abdullahi ibn Abdul Muttalib, Abdullahi kuma ɗan uwansa ne, ɗan uwan shi Abu Talib ne. Abu Talib ya ja ya tsaya ya ce ba mai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce yi da'awarka, bayyana tauhidinka, ka kira cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah, ka rusa duk abin da suke bauta, ka ce ba daidai ba ne, ƙarya suke, ba mai taɓa ka in dai ina raye. Ya ce wallahi lan yasilu ilaika bi hizbihim, wallahi ba mai iya taɓa ka hatta uwassada fit turabi dafina. In ka ga sun taɓa ka, to ka tabbata an binne ni a matsayin gawa, amma ba ina raye ba. Abu Talib yake cewa wa da'autani wa za'amta annaka nasihi, ya ce wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina. Yace wa aradta dinan la mahalata annahu min khairi adyanil bariyati dina. Yace laula al malamatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan lidhaka mubina. Abu Talib ya ce wa da'autani, Abu Talib ya ce ka kira ni, wa za'amta, kuma ka raya cewa kana mun nasiha, wa za'amta annaka nasihi. Wannan yana daga cikin baitukan da malaman Larabci suke kawo, suke cewa za'ama, akwai za'ama wacce take ɗaukan alhaq, akwai za'ama wacce ta'ani albatil. To akwai za'ama, zaka iya cewa za'ama kuma kana nufin wato abin da mutum ya faɗa gaskiya ne, kuma sai ka ce masa za'ama. Abu Talib ya ce wa da'autani wa za'amta annaka nasihi, ya ce wala qad sadaqta. Abu Talib ya ce kayi gaskiya, abin da kake kai daidai ne. Ya ce laulal malamatu, ya ce da ba dan ina tsoron suka da zargi na Qurayshawa ba, lawajattani samhan, da ka same ni mai sauƙin kai, mai biyayya ga wannan addini naka, da na karɓa. Na san cewa addinin da ka zo da shi gaskiya ne, amma ba zan yi ba. Wannan shine kufuru inad kenan.
Kufuru inad, kufuru inad ko kufuru juhud. Yace a zuciya san cewa gaskiya ne, kama yadda Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sun san cewa abin da ka zo da shi gaskiya ne, kama kafircin Fir'auna da Allah subhanahu wataala ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Fir'auna ma ya san cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, amma ya ƙibi. Shi ma Abu Talib haka, kufuru juhud ne wa inad. Yace na san cewa manzon Allah abin da ka zo da shi gaskiya ne, amma da ba dan ina tsoron suka a soke mu, mu Banu Hashim, a ce manyanmu sun bi ƙanananmu, da ba dan kada a zo ana zagin mu, Qurayshawa suna zagin mu ba. Ina fatan muna fahimta. Abu Talib ya ce da ba dan kada a zo ana zagin mu ba, ana cewa a ta'a usta, wani zagi ne na Larabawa, sai su zagi babba cewa yayi wa ƙarami biyayya. To Abu Talib ya ce da ba dan kada a zage mu ba, mu Banu Hashim, a ce manyan cikin Banu Hashim sun bi yaran. Wai waye yaron? Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane? Idan aka dan abin da suke faɗa yau, kar ku damu jama'a, fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Kuma ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Ba abin da za a faɗa mana sai abin da aka gaya wa annabawa. To mu suwa, mu ɗin banza, ku je ku faɗa, ku faɗi da abin da za ku faɗa a kanmu. In dai manzon Allah ya yi da'awa an ce yaro, to dan mu mun zo mun yi yau kun ce yara, to sai me? Abu Talib ya ce kada a ce min yaro, kada a ce manya sun bi yara. Banu Hashim yanzu manyan su su suke bin yaran. Yace shi yasa ni ba zan bi ka ba Annabi Muhammad, ba zan karɓa addinin ka ba, amma zan baka kariya, ba a isa a taɓa ka ba, ba a isa a taɓa ka ba. A cikin lamiyarsa yake cewa walamma ra'aytul qauma la wudda indahum wa qad qata'u kull al'ura wal wasa'ili wa qad sarahuna bil adawati wal adha wa qad tawa'u amra al aduwi al muzayili wa qad halafu qauman alaina azinnatan ya'udduna ghayzan khalfana bil anamili. Yace sabartu lahum nafsi bisamra'a samhatin wa abyad 'adbin min turabil muqatili, min turasil muqatili. Yace sabartu lahum nafsi bisamra'a samhatin wa abyad 'adbin min turasil muqatili. Yace a wani wajen yake cewa wallahi, yace kadhabtum wa baitillahi natruku makkatan wa nad'ana illa amrukum fi balabili. Yace kadhabtum wa baitillahi nubzi ko nubza Muhammadan hatta nubza Muhammadan walamma nuta'in dunahu wa nunadili. Yace walamma nusarra'a, yace walamma nusarra'a hatta nusarra'a hawlahu wa nadhhala an abna'ina wal halaili. Duk wannan maganganun Abu Talib ne, maganganun Abu Talib ne cikin Lamiyya da sauran waƙoƙinsa na ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna soyayya. Yace na rantse da Allah ba za mu bar maka, mu bar muku Maka ba. Kuma yace wallahi ba ku isa ku taɓa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Abu Talib yace ba isa taɓa manzon Allah ba. Duk wannan soyayyar da ya nuna wa manzon Allah, bai iya yi wa manzon Allah biyayya ya karɓa addinin musulunci ba. Shi yasa Abu Talib ya mutu akan shirka. Duk wannan ƙaunar, saboda ya yi wa manzon Allah almahabbatul adiyya ne ba almahabbatul shar'iyya ba. Ya yi wa manzon Allah soyayyar da ba ta ƙunshe da yi wa manzon Allah biyayya. Ya yi masa zallar soyayya wacce ba ta sa mutum ya yi biyayya ga manzon Allah. Shi yasa wannan soyayya ba ta yi masa amfani ba. Ina ba da muna fahimta yan uwa. To wace ce almahabbatu shar'iyya? Wace ce almahabbatu shar'iyya wacce ake nema? Ita ce Soyayyar da za ta ƙunshi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ba a ce wa ahibbur rasul ba, ba a ce ku so annabi ba, sai aka ce ku bi shi, saboda ba za ku iya bin sa ba sai kuna ƙaunarsa. Ba mai bin annabi sai mai ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma akwai mai ƙaunar annabi wanda baya bin annabi. Kun gane karatun jama'a? To shi yasa duk Qur'ani babu inda Allah ya ce a so annabi, domin za a iya san annabi ba tare da an ba annabi ba. In an yi haka kuma an yi baya ba, an yi baya ba zani. Duk wanda ya so annabi ba tare da ya ba annabi ba, ya yi shirme. In ya mutu ɗan wuta ne. Duk wanda ya so annabi baya bin annabi, ya yi shirme. Mun gane jama'a? Amma ba mai bin annabi sai mai san annabi. To shi yasa sai Qur'ani ya ce a so annabi, bai ce a ba annabi. Sai Qur'ani ya ce a ba annabi, bai ce a so annabi ba. Jama'a an gane? Jama'a an gane? Har muryata tana dashewa. An gane? Kun gane jama'a? Ba a ce a so annabi ba, saboda akwai masu son annabi amma ba sa bin annabi. Waɗannan san da suke wa annabi ba zai musu amfani ba. Sai aka ce a ba annabi, a ba annabi, saboda ba wanda yake bin annabi sai mai son annabi sallallahu alaihi wasallama. Ni na san dai yanzu duk daƙiƙancinka ka gane abin da ake nufi. Duk daƙiƙancinka ya kamata yanzu ka gane abin da ake nufi. Ƙur'ani bai ce a so annabi ba saboda hikima, hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda aka ce ku so annabi, ai ba ai komai ba. Za ka iya san annabi ba ka bin annabi, ka yi ta banza. Amma da aka ce ku bi annabi, duk wanda ya bi annabi, to san annabi ne ya sa ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Qur'ani ya cika maƙil da abu annabi, amma ba inda Allah ya ce a so annabi. Ba wai dan san annabin ba addini ba ne. San annabi yana daga cikin tushe na addini, yana daga cikin manya-manyan wato rukunai na addini. Amma Allah bai ce a so annabi ba, saboda in zallar so aka yi wa annabi ba tare da biyayya ba, an yi ta banza, an yi ta wofi. San annabi ba tare da bin annabi ba, aikin banza kenan, aikin banza, aikin wofi. San annabi baya amfani sai ya haɗu da bin annabi. Yanzu ko kai jakin ina ne, ai ka gane abin da ake nufi. Shi yasa Allah bai ce ku so annabi ba, saboda Qur'ani baya umarni da abin da bai da amfani. San annabi zalla babin annabi bai da amfani. Qur'ani bai zo da wani abu mara amfani ba. Shi yasa Qur'ani sai ya ce abu annabi, saboda bin annabi shine babban dalili na san annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mai bin annabi sai mai ƙaunar annabi. Amma wai a kawo aya, a kawo aya, ina ne Allah ya ce a so annabi? Babu. Babu wata aya da ta yi umarni, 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 ya jama'a ku so annabi. Babu wannan ayar daga farkon Ƙur'ani har ƙarshe, babu. Amma fa ba fa cewa aka yi ba ayar da ta ce san annabi addini ba ne, ba haka aka ce ba. Akwai ɗaruruwan ayoyi kuma da suka ce san annabi addini ne, amma ba ayar da ta ce a so annabi, babu. Amma ƙur'ani yana cike da ayoyin da suka ce san annabi addini ne.
Amma ba inda Ƙur'ani ya yi umarni ya ce a so annabi da fi'ilul amri, babu a cikin Alƙur'ani. To ni dai ban sanya za a yanzu a gane karatun nan ba. Ban san ta ina za a yi mutane su gane karatun ba. San annabi ba tare da bin annabi ba aikin banza ne. Ɗauki takarda ka rubuta. Ɗauki takarda ka rubuta: san annabi zalla ba tare da bin annabi ba aikin banza, aikin wofi. Wallahi ba zai maka amfani ba. Shi yasa Allah bai maka umarni da san annabi ba, sai ya maka umarni da bin annabi, saboda bin annabi shi ke nuna san annabi wanda zai maka amfani. Kowa yana son annabi, har arna ma da yawa suna son annabi. Ga Abu Talib nan, arne ya mutu mushriki, amma kaga irin soyayyar da ya nuna wa manzon Allah. Kaga irin soyayyar da ya nuna wa manzon Allah. Wallahi lan yasilu ilayka bihizbihim hatta uwassada fi turabi dafina. Yace wa aradta dinan la mahalata annahu khairu adyanil bariyati dina. Yace manzon Allah, addinin da ka zo da shi shine addini wanda yafi kowanne inganci. Yace amma ba zan bu ba. To soyayyarsa ga manzon Allah ba tare da biyayya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ba ta yi masa amfani ba ko na sisin kwabo. Allahumma illa ma zakarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama min takhfifil azabi alaihi fin nar. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama yashfa'u lah fatukhaffafu alaihi al'azab fin nar, fayukhaffafu alaihi al'azabu fin nar. Wannan shine abu ɗaya da ya zo fi khususi Abi Talib, wa hadhihi qadiyatu ayn takhussu al-madhkur wa huwa Abu Talib ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kun gane? Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi da fi'ilul amri, amma Ƙur'ani yana cike da dalilan cewa san annabi addini ne, ƙin annabi kafirci ne. Amma ba inda Allah ya ce a so annabi. Amma ga wuraren da kuma Allah ya ce abu annabi, abu annabi, abu annabi, abu annabi. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. A wani wajen mazala Allah subhanahu wataala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ati'u Allah, qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Gashi nan Qur'ani birjik. Abu Allah, abu annabi, abu annabi, abu annabi, abu annabi. Domin bin annabi shi ke nuna cewa kana da san annabi wanda zai maka amfani. San annabi iri biyu ne. Akwai san annabi mai amfani, shine san annabi wanda ya ƙunshi bin annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai san annabi marar amfani, shine san annabi wanda babu bin annabi a cikinsa, zallar so ne amma babu biyayya. Zallar soyayya ce wacce babu biyayya a ciki, wannan ba ta da amfani. Duk wanda ya so annabi ba tare da ya bi annabi ba, ya yi aikin banza. Rubuta ka ajiye, ka ce ni na gaya ma. Rubuta ka ajiye, in an tambaye ka, ka ce ni na faɗa. Ka ce ni ma ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Ni ma wai ba magana ta bace, amma ina nufin wai in ana tambayar ina maganar take, a nemo ni. A nemo ni in ana maganar ina wannan maganar ta samo asali, ku nemo ni. Zan nuna muku inda Allah ya faɗa.
San annabi ba tare da bin annabi ba aikin banza ne, aikin wofi. Soyayyar annabi mai amfani ita ce wacce ta ƙunshi bin annabi. Soyayyar annabi mai amfani ita ce wacce ta ƙunshi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To ni dai ban san ya za a yi da jakin da ya kasa gane karatun nan har zuwa yanzu. Har zuwa yanzu wanda ya ce bai gane ba, ni ban san ya za a yi da shi ba. Ina ba da muna fahimta. Amma bari ku ga wani abu, minti ɗaya.
Annabi.
Da Allah ku sa mu da abin da malam yake faɗa.
Bi a tasu. Wadda dama nan suke so su kai. Tun malaman su na baya sun riƙa cewa wai duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi. Tun can baya sun faɗa. To wannan gubai an shaƙa masa ita, mabiyan su ma yanzu malaman na wannan zamanin sun ci gaba da faɗi yanzu. Bari ku ji asali magana wajen manyan malaman su.
To, wannan la'antaccen ne maƙiyin annabi, maƙiyin annabi na gaske kenan. Maƙiyin annabi wanda yake so ko yake cewa za a yi addinin musulunci amma yana so a yi shi minus annabi, masussuka kenan. Yace za a yi musulunci amma a cire masa ƙala Rasulullah, baya so mu dinga cewa an Abi Hurairah ta ƙala Rasulullah. A yi musuluncin amma a cire masa manzan Allah, baya so. Shi ya ce ƙala Allahu kaɗai ta isa, ba a buƙatar ƙala Rasulullah. To kaga maƙiyin annabi na gaske kenan. Masussuka kenan, maƙiyin annabi na gaske. Maƙiyin annabi na gaske. To sai ya ɗauko yana cewa wai wannan wata guba ce da dama suna da ita, suna cewa duk Ƙur'ani ba a ce a so annabi ba. Sai ya nuna wato kama ahlus sunna suna cewa san annabi ba shari'a ba ne. Kuma billahi allazi ya san abin da ake nufi. Wallahi tallahi ya gane, ɗan iska ne tantiri. Shegen ƙauye kenan. Shegen ƙauye. Akwai iskanci sai tsoron ɗan sanda ko? Aka ce ɗan iska yana ƙauye sai tsoron ɗan sanda. Shegen ƙauye ne. Ɗan iska ne yana ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Shi abin fargabarsa ɗaya yanzu a kawo shi a ce za a zauna a idon duniya ya faɗa a faɗa, shi ne tashin hankalinsa. Shi masussuka babban bala'i yanzu a duniya da yake fuskantarsa shi ne ranar da gwamnati za ta ce ga date ɗin zama. Gwamnatin jihar Katsina za ta ce ga date ɗin zama da za a shirya tsakaninka da malamai. To wannan shine babban bala'i da masussuka yake tsoro a rayuwarsa. Shi dai ya yadda a bar shi ya dinga iskancinsa daga can daga nesa. Wallahi ya san abin da ake nufi. Wallahi ya san saƙon. Abin da ake nufi shine san annabi iri biyu ne. Akwai san annabi da ya ƙunshi biyayya ga annabi. Akwai san annabi wanda babu bin annabi a cikinsa, san annabi tare da kangarewa annabi, wannan soyayyar ba ta da amfani. Wannan soyayya ce marar amfani. San annabi mai amfani shine san annabi wanda ya ƙunshi ƙaunar annabi, san annabi wanda ya ƙunshi bin annabi. Shi yasa Allah da ya tashi umarni a cikin Ƙur'ani, Allah bai ce ku so annabi ba, sai Allah ya ce ku ba annabi, domin bin annabi shine babban dalili na san annabi. Ana son san annabi ya ƙunshi bin annabi.
Haka ba za a ce ku so annabi kawai ba, sai aka ce ku bi annabi. Domin ba mai iya bin annabi sai mai son annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma Masussuka da ke tsinannen Allah ne, la'antacce wanda Allah ya tsine wa albarka. Inna shani aka huwal abtar, shine Masussuka, al'abtar kenan, maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi Muhammadu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina faɗin wannan magana wallahi ba sharri ba. Mu ba za mu ma raddi ta hanyar yin sharri ba. Kai raddi kake ta hanyar ka yi sharri. Ka fahimci abin da ake nufi, amma wai sun ce wai ba san annabi, in ji uwarwa. A ina ka ce ba san annabi? Ga ayoyi nan da suka ce san annabi addini ne, ƙin annabi kafirci ne. Ga ayoyi nan. Abin da ake nufi, babu fi'ilul amri na cewa ku so annabi, babu wannan fi'ilul amri. Duk Qur'ani kawo in ka isa. Kawo ya ayyuhal ladzina amanu ahibbu rasulallah, babu. Ƙarya kake Masussuka, babu. Amma akwai dalilan da suka ce san annabi addini ne, ƙin annabi kafirci ne, ga sunan dubunnai a cikin Alƙur'ani. Qul in kana aba'ukum, shahararriyar aya cikin Suratul Tauba, wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Gashi nan Allah ya ce ahabba ilaikum. Idan waɗannan ƙawar duniya, ƙyale-ƙyalen duniya da jin daɗin duniya shi kuka zaɓa, shi kuka fi so sama da Allah, sama da manzansa, Allah ya ce ku je za ku ga matakin da Allah zai ɗauka. Ku jira ku ga matakin da Allah zai ɗauka. Kaga akwai dalilai na san annabi a cikin Alƙur'ani, amma babu umarnin san annabi. Me yasa Allah bai umarni na san annabi ba? Saboda san annabi iri biyu ne. Akwai san annabi da ya ƙunshi bin annabi, akwai san annabi da bai ƙunshi bin annabi ba, san annabi tare da kangarewa annabi. To tunda san annabi ya zama kashi biyu, to Allah ba zai yi umarni da san annabi ba. Allah zai yi umarni da abin da baya ɗaukan mai kyau ko ya ɗauki mara kyau. In Allah zai yi umarni, Allah zai yi umarni da abu mai kyau ne guda ɗaya. Shine sai Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ko qul ati'ullaha wa ati'ur rasul. Kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Duka me ake so a nuna mana? A nuna mana san annabi kashi biyu ne. Shi yasa ba a ce ku so annabi ba, sai aka ce ku ba annabi. Saboda bin annabi ya ƙunshi san annabi. Gaskiya na gaji da maimaitawa ma. Har na gaji da maimaitawa. Amma duk da haka wannan masharranci, wannan shegen ƙauye, shegen ƙauye, aka ce ɗan iska na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Ɗan iska na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Masussuka kenan. Ɗan iska na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Wai ya yadda ya sharri kawai ya ce, ai sun ce ma ba a san annabi. To bari ku ji ayoyin da suka nuna a so annabi. Ba haka aka ce ba Masussuka, ƙarya kake wallahi, kuma ka fahimci abin da aka ce. Ana cewa Malam Ja'far da ya faɗi wannan magana, da Barista Ishaq da ya faɗa kwanan nan, wallahi duk abin da suke bayani kenan. Ba za ka iya musu sharri ba wallahi sai ka gutsire maganar tasu. Sai ka gutsire ta sannan za ka iya musu sharri. Bari ku ji.
So annabi.
Da Allah ku sarrafa abin da malam yake faɗa.
Bi a tasu wanda dama nan suke so su kai. Tun malaman su na baya sun riƙa cewa wai duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi.
Yawwa, duk Ƙur'ani ba inda Allah ya yi umarni ya ce a so annabi. Amma kuma Ƙur'ani yana cike da dalilai na cewa san annabi imani ne, ƙin annabi kafirci ne. To me yasa Allah bai ce a so annabi ba? Saboda san annabi kashi biyu ne. Akwai san annabi da ya ƙunshi bin annabi, akwai san annabi da ya ƙunshi kangarewa annabi. To shi yasa Allah bai ce a so annabi ba, sai Allah ya ce a ba annabi, domin bin annabi ya ƙunshi san annabi mai amfani. San annabi da yake lazumtawa wanda ya yi shi bin annabi ita ce soyayyar annabi mai amfani ga wanda ya yi ta. Amma san annabi ba tare da bin annabi ba, wannan bai da amfani. Ka ji karatun fa. Shine iya karatun da ake so a nuna wa mutane mahimmancin biyayya sau da ƙafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ita ce babban dalili ma akan ƙaunar manzon Allah. Mahimmancin ati'ur rasul, mahimmancin biyayya ga manzon Allah ita ce babban dalili da take nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shege, wannan tsinannen Allah masussuka, maƙiyin manzon Allah na gaske, duk abin da za a nuna wa mutane su bi annabi, su riƙo da shiriyar annabi, su bi umarnin annabi, to shi wannan tsinanne shi abin da yake faɗa da shi kenan. Shi iya faɗansa a duniya ya ga za a nuna wa mutane annabi sallallahu alaihi wasallama. Iya bala'i, iya tashin hankali gare shi ya ga an kira mutane an nuna musu su ba annabi. To shi yasa yake mara waɗannan jahilan baya, 'yan ɗariƙa. Yake mara musu baya dan a tafi akan san annabi shine kawai waƙe-waƙe da shirme, ba sai an ba annabi ba. San annabi ba sai an ba annabi, kawai ka miƙe ƙafa ka ce yana ƙaunar annabi. Kun gane? Ka miƙe ƙafa ka turo tumbi ka ce mu ne masoya annabi. To shi iya nan yake so a tsaya, kada a yi san annabi da ya ƙunshi bin annabi. Kun gane iskancin wannan ɗan iskan ƙauye?
Tun can baya sun faɗa. To wannan gubai an shaƙa masa ita, mabiyan su ma yanzu malaman na wannan zamanin sun ci gaba da faɗi yanzu. Bari ku ji asali magana wajen manyan malaman su. Muna tare? To ku saurara da kyau.
A iyakacin ƙaramin ilimin da muke da shi.
Jama'a, yanzu Masussuka ya kunna maganar Malam Jafar. Bari ku ji inda daidai inda zai katse sai ya ci gaba da zance. Ba zai bari maganar ta zo ƙarshe ba don kar a gane. Ba zai bari Malam Jafar ya ƙarasa zancen ba don kar a gane abin da Malam Jafar yake isarwa. Bari ku ji.
Ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
To kun ji wannan, shi ya riga ya rasu, a Sheikh Ja'far Mahmud.
Kai, Masussuka ɗan iska ne, shegen ƙauye, sai tsoron 'yan sanda. Shegen ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Malam Jafar ya ce duk cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce a so annabi. Ya ce wannan magana ce mai nauyi, jahilai sai su ce a a a, subhanallahi, wato kana nufin san annabi ba addini ba ne? A a, ba haka ake nufi ba, wata magana ce ta ilimi, bari ku ji ma'anarta. Shege Masussuka sai maza ya kashe. Sai kashe ce, ce to wannan ya rasu, Allah ya ji kansa.
Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljanna firdausi ta zama makoma a wurin shi. To bari ku ji bayan ya faɗi wannan magana mummuna, to waɗanda suka biyo baya kaji sun gaji magana, saurara ka ji wani abu.
Kaga ɗan iska, Malam Jafar ya gama shirin bayyana abin da ya faɗa, ya ce magana ce ta ilimi, bari ku ji. Wallahi sai Masussuka ya datse. Shege, shegen ƙauye. Kaga maƙiyin manzan Allah na gaske, Allah ya tsine ma albarka maƙiyin manzan Allah. Masussuka, Allah ya tsine ma albarka ya kai maƙiyin manzan Allah.
Da ya ce
Ka aya ɗaya da ce umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. Kuma akwai nasa 500,000.
Kaji wai in
To wannan Barista Ishaq kenan. Barista Ishaq shi ma yake maimaita irin waccan magana ta Malam Jafar, cewa duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ahibbu ko ahibba ko ahibba Rasulallah sallallahu alaihi wasallama. Babu. Duk Ƙur'ani ba fi'ilul amri na umarnin soyayya ga manzon Allah, babu. Amma Ƙur'ani yana cike da dalilai na cewa san annabi addini ne, ƙin annabi kafirci ne. To amma menene Malam Jafar yake nufi? Menene shi Barista Ishaq yake nufi? Wallahi shegen ƙauyen nan sai ya kashe, sai ya kashe, wai shi zai yi bayani daga can nesa. Idan ka haifu masussuka, in ka haifu fito mana, fito matsiyaci, in ka haifu fito ka bayyana, in ka haifu fito ka bayyana. Shegen ƙauye, shegen ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Shegen ƙauye, aka ce ɗan iska na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Wai shi ma wai yana da wayo, wai wannan ba ƙauye, wai ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙidahumi irin wannan, wai shi ma wai yana da wayo, wai bari ya kawo magana ya datse. To kai yanzu idan ba ƴan uwanka ƙauyawa daƙiƙai jahilai ƙidahumai, kai dan Allah wa yake karɓar da'awarka? Wa zai yadda wai ka soke masa manzon Allah daga addinin musulunci ya bi ka? Wanne jaki ne za a karɓi manzon Allah daga wajensa a bashi masussuka ya karɓa? A karɓe Rasulullah, a karɓe maka ƙala Rasulullah, a baka ƙala masussuka ka karɓa? Dan Allah wanne jaki ne? Ai sai cikakken jaki original. Haba, haba. Wannan masussuka da ba dan ma yanda irin rayuwar da muke ciki ba, yanzu wannan ya kai a ce sai ai masa raddi. Wannan ya kai ma ai masa raddi, wai mutumin da ya ce wai a soke manzon Allah daga addini, a soke manzon Allah daga addini, a sa ƙala masussuka, a cire ƙala Rasulullah. Kuma wai har mu tsaya wai muna ja in ja, wai ba haka ba ne, ba za a soke manzon Allah ba, wai muna faɗa, wai muna faɗa da mutane, wai a'a, wai lallai akwai manzon Allah a cikin musulunci, sai an ce ƙala Rasulullah. Su kuma a'a, wai ba mu yadda ba, babu ƙala Rasulullah. Kai, abun dariya, abun dariya. Manzon Allah ne ake kokawa wai akwai shi a musulunci ko babu shi. Allah ya tsine ma albarka masussuka, Allah ya la'ance ka, Allah ya nuna mana ƙarshen ka, Allah ya karya ka, Allah ya maganin ka. Kuma Allah ya yi alkawari, wallahi sai Allah ya karya ka. Kai baka ga Abdul Jabbar ba? Duk iskancinka da shegantaka, kai ka isa ka kai Abdul Jabbar ɗan birni? Ga Abdul Jabbar haihuwar ƙwaryar Kano, haihuwar ganuwa, ɗan birni. Bare kai ba ƙauye daƙiƙi baƙi dahumi jahili irinka. Ga abin nan, ga abin nan, ɗan birni, birnin ma birni na Kano. Kaga yanda Allah ya yi da shi, kaga yanda Allah ya yi da Abdul Jabbar. Kai wannan ba zai zame ma aya ba? Baka gani ba? Shi Abdul Jabbar ma bai ma kai ka iskanci ba, bai kai ka wannan, bai kai matakin cewa a soke ƙala Rasulullah ba. Kawai waliyan Allah ya taɓa, sahabban manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce man adani waliyan, manzan Allah ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad man adali waliyan, man adali waliyan faqad a'lantu lahu bil harb, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yayi gaba da wani waliyi cikin waliyaina, to ya sani ga shela, ga shela ta yaƙi tsakaninsa da ni. Wa zai iya yaƙi da Allah? Wa zai iya yaƙi da Allah? Abdul Jabbar waliyan Allah ya je ya taɓa, su ne sahabban manzan Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bi harb aw bil harb. Duk wanda yayi gaba da wani waliyi na, to ga sanarwa ta yaƙi, ya shirya, akwai yaƙi tsakanina da shi. Azantuhu bil harb. Duk wanda Yayi gaba da wani waliyi cikin waliyai na, to azantuhu, ina sanar da shi cewa yaƙi ne tsakanina da shi. In ji wa? In ji Allah fa. To shi Abdul Jabbar yaƙi fa ya ce zai yi da Allah ta hanyar taɓa waliyan Allah, su ne sahabbai, zagin su Anas ibn Malik, su Abu Huraira, su Umar ibn al-Khattab, cin mutuncin sahabban manzon Allah, waliyan gaske. Kaga yanda Allah ya da shi. Bare kai ba ƙauye, jahili ɗan ƙauye, kuma wai ka ce wai kai Annabi Muhammadu ma za ka soke, wai kai da manzon Allah ɗin ma kake faɗa. Abin tausayi, jaki, abin tausayi. Kai manzon Allah ma wai zai soke, wanda ya ce zai soke sahabbai, kaga yanda Allah ya da shi, kaga yanda Allah ya yi da Abdul Jabbar. Bare kai da kai zo ka ce za ka soke manzon Allah ɗin duka. Kai wane kai? Wane kai ɗan iskan ƙauye? Wane kai shegen ƙauye? Wane kai? Kai mu ɗin ma baka iya soke mu ba, bare ka soke manzon Allah. Mu fa muka ce zo ka soke mu, zo a shirya mana zama mu da kai, ka soke mu a idon duniya, duniya ta ga kaka da mu. Mu fa, mu da ba kowan komai ba, ni ɗin nan yanzu misali, ni ɗin nan ba kowa ba cikin mabiyan manzon Allah, ni ba kowa ba ne. Ni kai masussuka kana tsoron ka zauna da ni ka soke ni, kuma wai ka ce wai ka soke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya la'ance ka adadun nujum, Allah ya la'ance ka masussuka, Allah ya nuna wa muminai ƙarshen ka, kuma yana nan kusa. Wallahi tallahi za a ga ƙarshen ka nan kusa, wallahi tallahi, na rantse da girman Allah. Jama'a, za ku ga wannan rantsuwar tawa, wallahi nan kusa za a ga ƙarshen ka. Kai ɗin banza, ɗan iskan ƙauye. Bari ku gani.
Mutum ya kawo aya da ta ce a so annabi cikin Qur'ani, to wai ya sa naira 500,000. Kai, Allah raba mu da talauci. Shi wai ya lissafa 500,000 a matsayin
Ka ji jaki, ka ji jaki, wai shi wai maganar kuɗin yake yi, wai shi wai maganar kuɗin yake. To wannan ai ya ishe ka ƙauyanci, ai ƙauyanci ne. Wai shi wai yana nuna wai shi wai 500,000 shi ba kuɗi bace a wajensa. Wai wannan wai gani yake wai wayewa ce. Ai nan ka sake fito da ƙauyancinka, ba ƙauyen banza, ba ƙauye ƙazami kawai, ba ƙauyen banza ƙazami. Wai shi wai birga yake, wai ya fi ƙarfin 500,000. To akwai ƙauyancin da ya kai wannan? Banza, ba ƙauye, sakarai, sakarai, sha sha sha. In ba ba ƙauye ba, wa yake wani takamar wani kuɗi? Wa yake wani takama wai ni na fi ƙarfin kaza? In ba ba ƙauye ba? Su kuɗi ai ba a baki ake faɗa ba, ai ba magana ce ta baki ba. Sakarai, ba ƙauye kawai.
Ya faɗi kuɗi ne na yake gani.
Haka yake.
Allah ka raba mu da ciya. 500,000.
Kaga ba ƙauye kai. Jama'a, ku yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da danna ba. Abin da nake cewa shine maganar Malam Jafar a bayyane take, maganar Barista Ishaq ita ma a bayyane take. Suna cewa babu fi'ilul amri na umarnin san annabi a cikin Ƙur'ani, babu. Amma Ƙur'ani yana cike da dalilai na san annabi. Yaya abin yake? San annabi iri biyu ne. Akwai san annabi da ya ƙunshi bin annabi, su ne ayoyin Ƙur'ani suka zo da shi. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, qul ati'u Allah war Rasul, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu. Ana ta cewa ayuwa annabi biyayya, ayuwa annabi biyayya, ayuwa annabi biyayya, domin wannan biyayyar ita ce ƙaunar. Wannan biyayyar ita ce babban dalili na soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ba muna fahimta, wannan biyayyar ita ce cikakkiyar ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane jama'a? Yi wa annabi biyayya ɗin ita ce ƙauna ta gaske. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Soyayya ta gaske tana sa mutum yayi wa wanda yake ƙauna biyayya.
Duk abin da ya ce ka yi, duk abin da ya ce ka bari, ka bari. Ina wata muna fahimta. Ko soyayya ta saurayi da budurwa, soyayya da ake ta saurayi da budurwa, abin da budurwar take yi ta gane saurayin nata yana son ta shine ta yi masa umarni, ta ce yi kaza, sai ta ga yayi, ka bar kaza, sai ta ga ya daina. Ina fata muna fahimta. Wata aka ce tana da saurayi yana shan taba, ta ce masa, to in dai kana so na sai ka daina shan wannan tabar, in baka daina ba mun rabu. Wallahi sai aka ga wannan saurayin nata ya daina shan tabar, wai ashe santa yake. Shi yasa ta sa masa doka, ta ce in dai kana so na to kar ka sake shan taba, sai ya daina, saboda yana santa, yana ƙaunarta. To haka ma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana gane san manzon Allah na gaske ta hanyar ya zama kana masa biyayya sau da ƙafa. Ana gane san manzon Allah na ƙarya wanda babu biyayya babu soyayya, so ne zalla irin na Abu Talib. So ne kawai, ƙauna ce zunzurutu amma babu biyayya. Yace laulal malamatu aw hadari masabbatin lawajadtani samhan lidhaka mubina. Yace ba zai iya wa manzon Allah biyayya ya karɓi addinin musulunci ba. Har lokacin da zai mutu manzon Allah ya yi ta ƙoƙari cewa Abu Talib ya karɓi addinin musulunci, amma a ƙarshe Abu Talib ya ce huwa ala millati abihi Abdul Muttalib. Abu Talib ya mutu akan addinin kakansa Abdul, mahaifinsa Abdul Muttalib. Mahaifinsa Abdul Muttalib, wato Shaiba Ibnu Hashim, wanda shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai jama'a, ina muku albishir, kwanan nan insha Allah ta'ala za mu saka wasu darussa na tarihi, sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu saka wasu darussa na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masoyinmu, abin ƙaunarmu da muke wa soyayya ta gaskiya, ubangidanmu kenan, Rasulullah Muhammadu ibn Abdullah, ubangidanmu, masoyinmu, annabinmu, masoyin Allah, shugaban annabawa, jagoransu. Za mu saka karatu na sira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za kuma mu yi abin ta yanda zai ƙayatar, kuma ta yanda za a samu ilmantarwa sosai. Kuma zan dinga sa doka ma da ƙa'idoji. Na farko ma, kafin mu fara karatun, zan sa sharaɗi: duk wanda zai bi mu live, ba zai bi mu live ba sai ya haddace kakannin manzon Allah guda 20. Duk wanda ya shigo live ɗin ma bai haddace ba, to ba mu yafe masa ba. Sai ka haddace kakannin manzon Allah guda 20. Sai ka ce Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ghalib ibn Fihr ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Sai ka kawo mana nasabar manzan Allah zuwa Adnan. Kowa sai ya haddace. In baka haddace ba ma, ba za mu fara da kai ba. In ka shigo sai mi ma Allah ya isa ma. Sharaɗi ne. To makaranta ce, kowace makaranta ai tana da sharaɗi. Makaranta ce za mu dama makaranta ce mu da dama karatuttukan mu, wannan makaranta tamu mai albarka, kowa ya sani, karatu muke zunzurutu da ilimi, karatu ake na ilimi da hujjoji da dalilai. To za mu sa doka in muka fara karatun sira, za mu sa doka in ma baka haddace cikakkiyar nasabar manzon Allah zuwa Adnan ba, zuwa kakan manzon Allah na 20 Adnan, in baka haddace ta zuwa Adnan ba ma, ba za ka bi mu ba.
Ba za ka shigo mana aji ba, saboda aji ne nan. Nan da muke zaune aji ne, karatu ake yi. Makaranta ce wannan. Makaranta mai mutunci, mai kima. Ina ba da muna fahimta, makaranta ta rocket. Ko ba haka ba? School of Rocket ila ahlil biɗa. Makaranta ta harba rocket kan 'yan biɗa, maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. To da haka insha Allah ta'ala za ku ji mu tafa da waɗancan karatuttuka da ne alkawari za mu dinga yin su, kuma ba wai za mu zauna mu awa 2 ana yi ba, a'a, za mu gididdiba. Mai yiwa kowane darasi ma ba zai wuce minti 10 ba, minti 10 zuwa minti 15, mu ce wannan shine darasi na ɗaya, mu ce darasi na biyu, haka za mu dinga yi. Ina ba da muna fahimta. To Allah ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa a waɗanda suke kusa, suke online, za su iya kiran mu. Akwai damar kiran waya ga waɗanda suke kusa, za a iya kiran mu. WhatsApp call only, WhatsApp call only. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci, malam.
Kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman, muna maraba da kai. Bismillah.
Allah, na dan fara bacci ma dai gaskiya, amma na ce duk da haka zan kira ka maka fatan alkhairi tare da Allah ƙara maka ikilasi, Allah kuma ya dafa maka.
Malam Abubakar Usman Hadeja, ina ga kai za mu sa monitor a wannan aji namu.
Eh, na ji malam ka ce sai an kawo nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farko.
Zuwa Adnan ba. Eh, me yiwa kai za mu ba wa monitor na wannan aji namu, School of Rocket ɗin nan tamu.
School of Rocket wala haka kace, insha Allah.
Eh, me yiwa kai za mu ba wa monitor saboda kana zuwa da sauri, kana zuwa da akan kari, kuma da kai ake tashi. Eh.
Eh, wannan gaskiya ne wannan. To Allah saka.
To me yiwa kai za a ba wa monitor. Yawa, Allah ya datar da mu.
Ai shi malam Masasakahi ya ce wa 500,000 nan da malam Barista ya sa, ya ce wa ya ba yan comment section ita.
To ai kaga ba ƙauye ne, ba ƙauye ne na gaya maka, shi yasa na kasa ci gaba da kunna sautukansa, ba ƙauye ne sakarai.
Ɗalibansu sun ce wai suna neman malam Barista sai ya kawo musu wani 500,000 ɗin su raba, domin musu suka ya ba su ita.
Ba ƙauyen banza, ba ƙauyen wofi, sakarai. Allah ya datar da mu, jazakallah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ina magana da Malam Umar daga nan Kano.
Malam Umar, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Umar.
Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara jagoranci akan wannan abin da ake yi.
Amin amin, Malam Umar, muna godiya.
Gaskiya malam, muna wannan murna da wannan makaranta da za a buɗe. A samu ni har yanzu ma na ɗauko wani ana ƙiba biya ɗina, malam.
Eh. A to gaskiya ka fara bita, sai ka haddace wannan nasabar kafin mu fara darussan sira da kai.
Insha Allah malam, ina so a sa da ni.
A kana ciki insha Allah, tunda da alama, tunda har ka fara bita.
Ya har na fara bita malam.
To da alama hadda kai. A da alama da kai. Eh, to zaka samu shiga. Insha Allah, insha Allah. Eh. Jazakallah khairan, barakallahu fikum. Hayyakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.
Ya Sheikh, barka da Barka da yamma ya Sheikh, ya gida, ya ayyuka?
Barka da wannan lokaci. Alhamdulillah, da wa muke magana?
Barka da ya Sheikh, Allah ya Suna na Adam Haladu.
Malam Adam.
Daga nan unguwar Sharrakwan.
Malam Adam Khalid.
Wannan Haladun da Malam Bahaushe yake cewa yana ɓata sunan Khalid.
Na'am ya Sheikh.
Ina ba da shawara ka a gyara sunan wannan, kaga a Hausance ne kuma kuskure ne mai da kha'un ha. Ka gyara sunan, ka mai da shi yanda yake, shine Adam Khalid. Khalid ne.
Na'am ya Sheikh.
Eh, Khalidu. Malam Bahaushe wai aka ce Khalidu ya ce Haladu. Jazakumullahu khairan. Malam Adam, muna jin ka.
Ya Sheikh, insha Allah duk takardun makaranta na da komai nawa Haladu ne a ciki, amma in Allah ya yarda zan canza, zai koma Khalidu.
Eh, Gaskiya kai ƙoƙari ka gyara, Khalid ne.
insha Allah.
Eh.
To ya Allah ya saka da alkhairi. Sannan ya Sheikh, wannan makaranta mai albarka da za a buɗe, wanda ya kira na farko daga Hadeja na ji an bashi monitor, to ni ko prepaid ne a taimaka don girman Allah a naɗa ni.
To shike da Malam Adam, karka damu. Zaka samu. In dai zaka dinga zuwa akan kari kuma ana tashi da kai, kuma kana amsa tambayoyi, kuma kana yin test, kana yin jarabawa, muna ganin abin nan ɗinka, to zaka samu insha Allah.
Dama kuma ni ma ɗan ƙaramin ɗalibi ne, ɗan ƙararrami a jami'ar Northwest, ina karanta Education Islamic Studies. Na ji daɗin wannan program da za a dawo mana, da za a kawo mana, wallahi tallahi Allah ya saka da alheri.
Za mu fara da darussa na sira sosai. Dama a tauhidi duk ɗan makarantar nan tamu ya ƙware a tauhidi. To yanzu za mu shigo da darussa na sira.
Alhamdulillah.
Za mu shigo da darussa na sira.
Gaskiya ne ya Gaskiya ne.
Eh, insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara ma lafiya da ɗaukaka, Godiya.
Jazakumullah khairan. Barakallahu fikum.
Ina godiya, Sheikh. Thank you.
Hayyakumullah.
Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Akramakallah, suna Muhammad Abdullahi.
Malam Muhammad Abdullahi, muna maraba da kai. Bismillah.
Ya Sheikh, gaskiya muna jin daɗin program sosai.
Masha Allah.
Muna jin daɗin program sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Allah ya amsa.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma Abin da nake so in yi tsokaci a kai shine shi wannan ɗan iskan ƙauye.
Allah ya amsa.
Ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sha fama da 'yan uwanmu mutanen ƙauye gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai mutanen 'yan uwanmu mutanen ƙauye su yi so da dama za ka ji ana magana cewa balaraban ƙauye ya zo ya kawo rudani, ya kawo fitina.
Haka ne mana.
Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin shi.
Amin, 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 amin. Jazakallah khairan malam, muna godiya sosai.
Amin.
Barakallah. Dama Allah ya faɗa mana, Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, barka da wannan lokaci.
Barka dai da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Ya Sheikh, kana magana da Safiyu Mujtafa Umar Bari, ina kira daga nan yankin Kelantan da ke Malaysia.
Malam Safiyu, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Safiyu.
Ya Sheikh, wallahi muna maka fata alkhairi da ke mu ma nan yanzu nan aka dawo daga sallah asuba, to da ke ina following ɗinka gaskiya ko da wani lokaci, domin muna karuwa da karatuttuka na aƙida da karanta da tauhidi da sunna. Muna fatan alkhairi kuma muna fatan Allah ya tsare mana kai ya Sheikh, Allah kuma ya ƙara mana san aiki.
Amin, amin. Ka shirya yin rijista a School of Rocket ɗin nan tamu.
Ya Sheikh, wannan kan mu ai muna jin daɗi gaskiya, muna jin daɗi saboda abu ne da ake yi bisa karantarwa kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da Cewa lallai fa wannan tafiya ta yi ce. To muna fata Allah ya ƙara fahimtar da mu ya Sheikh. Kuma wannan rijista yaushe za a yi ta? Mu za mu yi insha Allah.
Ka shirya, ka shirya, za mu sanar lokacin rijista insha Allah.
To Sheikh, nagode, Allah ya saka da alkhairi Sheikh.
Jazakumullah khairan, hayyakumullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, kaɗan matsar da wayarka.
Okay.
Da wa muke magana?
Ibrahim ne daga Cote d'Ivoire.
Malam Ibrahim daga Cote d'Ivoire, muna maraba da kai. Bismillah.
Masha Allah malam, muna godiya sosai, Allah ya saka alkhairi.
Amin amin, Allah ya amsa.
Amin malam, a shiga da ƙoƙari ana fito mana da abubuwan da 'yan bid'a suka caccakuda suka sa mana cikin duhu.
Insha Allah, insha Allah, bi iznillah, Allah ya karfafe mu.
Eh, musamman wannan ɓangare na manzo Allah nan shine suka cakuda sosai gaskiya.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Har ta kai wa mutane yanzu suna kallon ma kawai son manzo Allah ya fi ma son Allah ma daraja da abin nan falala.
Eh, ba su san Allah ba, ba su san annabin ba, duka ba su san su ba.
Wallahi sun cakuda abun sai hankali.
Ba wanda suka sani, ba san Allah ba, ba su san annabinsa ba.
Wallahi to Allah zai saka alkhairi.
Jazakallah khair, muna godiya sosai, Allah ya saka, mun gode, mun gode sosai.
Masha Allah.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ya malam, ya malam, ya malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, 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 Allah ya amsa, wa iyyakum. Da wa muke magana?
Abdulmalik Muhammad Gaddafi daga jihar Bauchi.
Malam Abdul Malik daga Bauchi, muna maraba da kai. Bismillah Malam Abdul Malik.
Gaskiya malam, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, a ci gaba da yaɗa mana sunna, ana yaƙan wannan shegiyar bid'a.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Amin amin malam.
Ka shirya yin rijista, ka shirya yin rijista.
To malam, na wannan sabon abin da da fara ko?
Eh, School of Rocket, eh, School of Rocket ɗin nan.
Na dukan yan bid'a.
Eh. Insha Allah.
Insha Allah malam.
Eh, insha Allah. Jazakallah khairan.
Da mu yi malam in Allah yadda.
Jazakallah khair, mun gode sosai.
A kwana lafiya.
Masha Allah, masha Allah.
Ya maganan tono kabari ne malam, kayi sanyi fa.
Maganarwa?
Tono wannan kabarin bautan nan.
Ah, ai mun yi bayani cewa wannan kabari a tono shi shine wajibi, amma ba ga ɗaiɗaikun mutane ba. Cewa wannan hukuma ce za ta yi wannan aikin, ta taimaki al'umma, ta kiyaye musu addininsu. Wannan aikin hukuma ne, ba na ɗaiɗaikun mutane ba. In ba haka ba, ko kai kaɗai muka aika, ai da tuni ka tono shi.
Wallahi dan tono kan malam.
To shine, to ai shi yasa ba mu aika kowa ba. Muka ce a tsaya, hukuma ce za ta ɗauki wannan da hannunta insha Allah. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ah, ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Ibrahim Adamu Abare daga jihar Gombe a nan gida Najeriya.
Malam Ibrahim daga jihar Gombe, muna maraba da kai sosai. Bismillah, malam.
Na farko dai ina maka fatan alkhairi. Domin kana ɗaya daga cikin bayin Allah da ba zan ɓoye maka ba, a halin yanzu kafi kowa farin jini game da abin da ya shafi tafiyar sunna, domin ka sadaukar da lokacinka da rayuwarka wa dukkan abin da ya shafi sunna.
Amin. Allah ya amsa.
Don haka muna fata Ubangijin Allah ya ci gaba da baka kariya a duk inda kake a faɗin duniya.
Amin, amin. Na gode sosai, Malam Ibrahim. Ina godiya. Allah ya saka.
Wannan shi ne fata, kuma muna tare da kai 100% insha Allah, babu gudu ba ja da baya da ikon Allah.
To muna godiya, Malam Ibrahim. Jazakallah khairan. Allah ya saka.
Gode, Amin.
Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, a yi haƙuri, ina ga nan za mu dasa aya. Waɗanda ba su samu damar kira ba, da Allah su yi haƙuri. Akwai kiraye-kiraye da na yi ta ƙoƙarin ɗaga, amma kama ko akwai matsalar network ne, ko na ɗaga sai kiran ya goce. To da Allah su yi haƙuri duk wanda bai samu, ba mu samu ɗaga kiransa ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Adamu Muhammad Chiroma daga nan Jama'are Local Government, Bauchi State.
Malam Adamu, muna maraba, bismillah.
Tabbas muna jin daɗin wannan program naka, malam. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin, Malam Adamu, Allah ya amsa.
Malam, ina so na kira akan wannan daƙiƙin mutum mai suna Masussuka, malam.
Eh, ba ƙauyen nan, eh.
Tabbas. Wallahi yau na ci karo da wani bidiyon sa yana ya yanke wata magana ta Sheikh Jafar.
Eh, ƙwarai, ita muka kunna ai.
Wallahi to malam, abun nashi ya yanke maganan kuma sai ya zo ya yi raddi akai. Mutumin nan ba ƙaramin mutum, munafikin mutum ne, malam.
A ɗan iska ne na gaske, ka san an ce wai ɗan iska na ƙauye sai tsoron 'yan sanda.
Wallahi tallahi malam, to ba ma so a dinga daga masa ƙofa, malam, mutumin nan a sai ta yi sosai. Kira kin san ma kira muƙabala, malam, a jiga mana shi da kyau.
Ai Shi ai mahaukaci ne, wai yana da'awar cewa zai soke, zai cire manzan Allah daga addinin musulunci. Mu ya kasa cire mu, kuma zai cire manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kan bai isa ba.
Kai mu baka soke mu ba, wai yana cewa ko ritaya ko menene?
Eh, wai ritaya dole.
Ai wannan ritayar da yake cewa, ai yana nufin zai yi ritaya ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cire annabcin manzan Allah, ya hana manzan Allah cewa komai a musulunci.
Ƙwarai da gaske.
To sai muka ce mu ɗin nan ƴan ƙananan mabiya cikin mabiyan manzan Allah, zo kai mana ritaya. In ka kasa mana ritaya, mu ƴan ƙanana ka kasa mana ritaya, kuma kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ka kasa mana ritaya, kuma ka iya cire ƙala Rasulullah daga addinin musulunci.
Ba zai yiwu ba, malam.
Ka ga ba ƙauye. Ka ga ba ƙauye jaki.
Allah ya raba mu da sharrinsa.
Amin, amin malam, jazakumullah khairan. Allah ya saka. Jama'a, jama'a, ayi haƙuri, ayi haƙuri, bari mu tsaya nan. Bari mu tsaya nan. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ga wani bawan Allah nan kuma bayan na gama sallama za a tashi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, kai ne kira na ƙarshe insha Allah.
Malam, barka, ya gajiya, an wuni lafiya?
Wallahi alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
Ya fama da 'yan bid'a?
Muna godiya ga Allah, alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya ɗaura maka kansu.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa mana.
Malam, na ce rocket ɗin nan A ɗan sako mana wasu a ramin da aka ajiye rasul jarima.
A harbo rocket ɗin hannan ko?
Har wajen, malam, Allah ya.
Yanzu ka shirya dai shiga wannan rijista a wannan School of Rocket ɗin da zamu buɗe.
To insha Allah za mu yi ƙoƙari insha Allah, malam.
Eh, kai rijista kawai School of Rocket.
Ni zan jalin zamun rocket ɗin har kabarin rasul jarima.
Eh, da haka duk sauran bayanai sai mun haɗu a School of Rocket ɗin nan insha Allah. Allah ya datar da mu.
Gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Jazakumullah khairan. To jama'a, wannan shine kira na ƙarshe. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.